Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida.
Mijinki faɗuwa a rayuwarsa. Dan Allah, dan Annabi, mu taimaka ma mazajen mu mata. Ina nufin ku mata. Sannan mu ma mazaje mu kawo gudunmuwa auren matan. Ya Allah, aure ibada ne in ji Allah a cikin littafi, ba ni ni faɗa ba, Alƙur'ani ne. To in ko ibada ne, bai kamata a ce ibada aure tana da raguwa ba, amma a wurin sallah kana yin ta daidai. Ya aka yi kan rage ibadan nan ta aure? Ba ka jin tsoron Allah ya tambaye ka, ya tambaye ne, ya tambaye ke, tambaye mu? A lokacin nan shi kenan ma'usar haka ta faru. A kwana a tashi aka ce kwana nesa, mutunan ka wanda aka ce masa Alhaji Kaltu a ran nan ya tafi biransa biransa kango, ɗan esin da yake kunnawa babu wutar kunnawa. An yanke masa wutar lantarki a nan biransa. Yana iya shan wutar mai yawan gaske, shiga ɗaruruwa. To, dama me yake damunsa a wannan lokaci? Yana samun riba, sannan yana da harkoki, ana damawa da shi. Amma yanzu Alhaji Kalta da ya shiga wata matsala, sai zama kamar an ɗebe masa hannu. Me faru to? Ina masoyansa na farko waɗanda yake tare da su? Ina waɗannan da suka ɗaure masa gindi? Sannan ina waɗanda suke tallafa masa? Sannan ina dukiyarsa? Ma'usar ranmu, yi hankali. Duk wanda bai yi hankali ba, wata rana al'amarin lalacewa ya kai. Yanzu a cikin wannan littafi ma'usar rama mai suna Da Abina shi ne Alhaji Kalte tashi ya yi wanka. Da ya yi wanka, yana wurin wanka sai yana kuka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Idan namiji je wurin wanka, ai zai gane yana da wani abu a jikinsa. Ya kalli kansa, gashi tsaye tsankam, amma babu labari. Allah kenan. Eh, ai Allah in ya tada ma mutum, na rantse da Allah ba wanda ya isa ya kwaci mutum a wurin Allah. Allah ya ga dama kana gani ya ɗibge idanun ɗib. Allah ya ga damar kana ji ya rufe kunnuwan. Allah ya ga damar kana magana ya hana maganar. Allah ya ga damar kana fitsari ya hana fitsarin. Allah ya ga damar kana zuwa ban ɗaki ya hana. Allah mausar ranmu, Allah baya abi ne banza. Mausar ranmu, akwai wani mai kiɗin maulo yake cewa Allah mai yi ko babu dalili, amma ya ce kai da dalili ya fi. Shi mai kiɗin maulo ne. To ina ruwan Allah? Abinda Allah ya so shi za shi. Kai dai ko ni ko kai, sai mu dinga saurarawa, wallahi sai mu bi a hankali. A cikin wannan labari ma ranmu, yanzu halin da ake ciki shine wannan wurin da mai suna Husaini ya saida ma waɗannan mutane an aza gini, sannan an sanya wasu alamu wannan wuri wani biro ne za a yi wanda yake da wata alaƙa da mi. A lokacin da mutane suka ce, ah, ka ji ikon Allah, wurin gada Alhaji Kalta ya fasa ya kasa gini, gashi nan har an ƙare. An ka ce a ba ƙare ba, akwai shaye-shaye, ba ganin ga suna ana ɗaɗɗora wasu abubuwa sama ce a an ƙare, ga gini a tsaye. A lokacin nan sai ya ce kowa ya guji haram, kowa ya guji zalunci, kowa ya guji cin amana, kowa ya tsaya akan gaskiyarsa. Yin haka na sawar Da Abinka Da Abina sunan littafi ne, littafi ne wanda ya shafi Husaini. Filin Husaini yau ya sa Husaini ya zama mai arziki. A cikin wannan magana ma usar ramu, a Lokacin nan shikenan Hakima ranan baccinta ne, ta shirya abinci, ta yi komai. Ka diba iliminta, ka diba iliminta. Eh, ba wai magana ba, ka diba irin iliminta da take da shi. A lokacin nan shikenan sai ya ce mata, Hakima, ta ce na'am, za mu tafi gida a yau. Ta ce, eh, lafiya mai gida? Ya ce, eh, zan je mu gaida su baba da mama ko? A lokacin nan sai ta ce, to, amma dai za mu tafi ne tare da yaya ko? Ta ce, a'a, to yadda kike so, ni dai na san za mu tafi gidanku. A lokacin nan Hakima sai ta shiga ta faɗa ma Lariya, ta ce, babba yaya? Ta ce na'am. Sai ki shirya mu tafi gida tare da mu da angonmu da kuma ‘'ya'yanmu. Ta kama Asana da Usaina. Asana da Usaina sai suka koma zama a gurin Hakima, suka koma ɗakinta da zama. Yanzu uwarsu sai dai in sun fito su ɗan gaishe ta, su ce, mama barka da warhaka, yi haƙuri, muna wurin anti ne. A lokacin shi kenan suka tashi suka ɗauki abinci, suka shiga a cikin mota suka tafi a gidan mahaifin Hakima. Ko da suka zo suka yi sallama, abokinsa ne ya tarbo sai ce, ah, yau wannan tawaga ce a gidanmu? Ya ce, eh, tawaga ce a gidan, ai mu ma a gidanmu ne. Sai ce, abokina, ni ho ba yadda kake nufi ba ne ne yi nufi. A lokacin nan sai yake ce masa, to shikenan, a mama da baba suna nan sun shirya suna jiran ka, yanzu haka baba yana nan falo, duk da bai iya tashi bai iya tafiya yadda yake so saboda tsufa ko kuma ciwon guwa wanda yake da shi sakamakon wani zama da ya gidan yari wanda ya kawo masa wannan matsalar. Amara na ya ce a rarrafo da shi, ya zo ya zamna a kan salon. A lokacin da ya zamna shi kenan, yayin nan shi kenan sai yake ce ma matarsa Hajiya Zainab, wai yaran ba su shigo ba ne? Ta ce, kana jin maganarsu a waje, ka san in suka haɗu ba dama. A lokacin da suka shigo suka yi sallama, ya ce amin wa alaikum assalam. Suka zo suka gaishe da shi gaisuwa irin ta mutunci. A lokacin shi kenan suka zamna. Ya ce, Usaini ya ce na'am, in ji mahaifin Hakima. A lokacin nan shi kenan sai ya ce, Allah ya yarda, yadda na so Allah ya amince min. Dalilin haka na samu sauƙi a rayuwata. Da ina cikin kunci da takaici, amma na samu sassauci, kuma haka zai bani damar in ci gaba da jin daɗin rayuwata gabanin Allah ya yi wayinsa. Bukata ta in ga Hakima ta yi aure, Allah ya yarda, wannan namiji ne, yana iya yin deburiye da kanshi. A lokacin nan sai yake cewa, Hakima ta ce na'am, ke matan aure ce a wurin mai suna Husaini, ina roƙonki dan Allah dan Annabi, dan haifuwar da ne miki a wurin mamarki, ki kyautata ma mijinki, sannan ki tsare hakin aure, sannan ki kare mutuncinsa, sannan ki tallafa masa, sannan ki ba da gudunmuwarki. Hakima, Allah ya miki albarka. A lokacin nan shikenan Hakima ta sauke kanta, tsananin daɗin maganar da mahaifinta yake mata, sai ya zama tana kuka, ta ce, baba, na yi maka alƙawari, idan zan tara wayana in mutu, in dai bisa hakkin mijina ne, na roƙi Allah in mutu, na miƙa wayana 100%, ba wasa muke baba. A lokacin nan sai take cewa, baba, na ji daɗin wannan aure da ni, kuma ya ƙara mini farin ciki saboda Allah ya haɗa ni da wanda nike so. Baba, ka koya mana adalci da gaskiya da riƙon amana, ka ɗora mu akan hanya ta gaskiya. Wannan ya sanya kullum nake addu'a. Aure na na farko haka bata kasance ba, amma ina nan sai ni ga wani bawan Allah wanda aka zalunta. Allah ya haɗa ni da matarsa, yau ga mu tare a matsayin matansa.